Ga abin da ya kamata su yi, ga wanda bai kamata su yi ba. Idan su yi kuskure, sai a yi afuwa kuma a gyara musu domin a ci gaba da rayuwa kenan. To sai yake cewa wato ga wasu hanyoyi masu taimakawa wajen rage saɓani a cikin gidaje, ga su kamar haka. Ka yi ƙoƙarin wato shanya fushinka, wato ka zamo mai yawan yin haƙuri duk lokacin da ka fusata, kamar yadda Annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya umarce mu da yin hakan a cikin wani hadisi. Wato Annabi yake cewa kada ka yi hushi kenan, wato yana cewar kada ka yi fushi, wato kada ka fusata, kada ka yanke hukunci a cikin fushin. Kai dai ka natsu sosai kamin wato ka zartar da wani abu, ka zamo ka natsu sosai kamin ka zartar da hukunci kenan. Duk lokacin da wata husuma ta taso, wani saɓani ya samu cikin gida tsakanin ɗiyanka, tsakanin matanka, to sai ka natsu ka ga menene ya kawo matsalar, sannan ya za a yi a walwale matsalar, sannan wake da laihi, wa ya kuskure, sai a duba a ga mai laihi a bashi laihin shi, mai gaskiya a bashi gaskiyar shi, sannan a nemi afuwar juna, a yahe ma juna, a yi haƙuri da juna. Dama rayuwa haka take, zaman duniya dole da Hausa suke cewa zo mu zauna ne zo mu saɓa. Da kowa kake rayuwa sai ka samu irin wannan, sai ka haƙuri da zamantakewa. Matanka ne, ɗiyanka ne, uwayenka ne, ƴan uwanka ne, maƙwabtanka ne, duka akwai saɓani tsakanin juna, sai an yi ta samun saɓani da matsaloli, wanda har ma da Hausa ana cewa ko tsakanin harshe da haƙori akwai, wato ana samun saɓani. Ka dai ga zaman tare ya ƙare tsakanin harshe da haƙori, tun da ka zo duniya suke tare, da an halitto ka ka girma suka hito haƙori, to sun kama wato rayuwa su da harshe har sai lokacin da ka mutu. In ma ka mutu dai kuna tare, to kaga dai ƙarshen zama tare dai kenan tsakanin harshe da haƙori. To kaga kusancin ya yawa. To amma duk da haka sai kaga wata ran harshe da haƙori an samu saɓani. Zaka isko wata ran sai kaga kana cikin wani abu, wato haƙori sai su cije maka harshe, ko kana ci abinci ko kana ɗumi ko dai ma wani abu haka. Dan lokaci sai kaga ka cije harshenka da haƙorinka. To kamar wannan ma'ana kenan. Da haka zaman tare akwai wato saɓani sosai da matsaloli, sai ana yin haƙuri a kai. To wacce wannan hanyoyin suna taimakawa idan aka yi amfani da su, wato ta hanyar riƙe fushi lokacin da aka fusata, a yi haƙuri a jure, sannan a ɗauki mataki da ya dace tare da bincike, tare da wato bin hanyoyin da suka kamata kenan. Kada ka hasala kuma ka ɗauki matakin yin wani abu. Ɗanka ya laihi kawai sai ka hasala, ka tattake, ka ba shi kashi, ko ka mai zagi, ko ka kore shi, ko ka mai wani abu. Sai daga baya ka zo ka ga bai kamata ba abin da ka yi. Ko matarka ta ma abu ka fusata, ka yi wasu abubuwa ba su dace, ka ba ta kashi ko ka kore ta ko a kai ga saki da sauransu, alhali ka fusata ka yanke hukunci, sai bayan ka huce kuma sai ka ga baka kyauta ba kenan. To duk lokacin da ka yi hushi, to ka zamna ka natsu, ka samu natsuwa, sannan sai ka yi tunanin abin da ya kamata, ka nemi mahita a kai, sannan ka yi ƙoƙarin wato afuwa da yafiya da kau da kai da kuma juriya akan wasu abubuwa da suke zuwa. To sai ya ce ka natsu sosai kamin ka zartar da wani abu, kamin ka yanke hukunci a tsakaninka da ɗanka ko matarka ko wato ko wani naka, ɗan uwanka ne ko wani abokinka ko maƙwabcinka ko wani da kake hulɗa tare da shi, zaman tare kenan. To sai ka natsu ka ga me ya kamata ka yi ta yadda za ka san wato ka ɗauki matakin da ya dace kenan. To ya ce ta wannan haka ake bi. Ya ce sabi kada ya zamo ka ɗauki mataki ka wani abin da bai dace ba a tsakaninka da su, sai daga baya ka da dama kenan. To da haka tsakanin ɗanka da matarka ko wani naka ɗan uwanka ko abokinka ko wasu can da kuke tare, to kada ka ɗauki mataki lokacin da kake cikin hushi. Sai yake cewa dan wato saboda sun yi maka wani abu na kuskure da ya fusata ka, ya ce kaɗan ba su uzuri, domin kuwa kowane ɗan adam mai yin kuskure ne. Ka riƙa ba su uzuri. In mutum ya abu sai ka ba shi uzuri, tana bai sani ba ne, ya manta ne, ba da gangan ya yi ba da sauransu. Sai ka ma mutum uzuri akan wani abu da ya maka ba daidai ba. To kai ma kana kuskure, su ma suna kuskure, kuma dukkan ɗan adam mai yin kuskure ne, sai dai wanda ya kuskure ya gyara kuma ya nemi afuwa. To shine yake cewa kada ka fusata ka ɗauki mataki wato saboda sun yi maka wani abu na kuskure. Ya ce domin dukkan ɗan adam wato mai yin kuskure ne a rayuwarsa kenan. Annabi mu tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato yana cewa dukkan ɗan adam mai yin kuskure ne, wato mai yin kuskure ne. Wanda ya fi daga cikin masu kuskure shine wanda yake wato yawan tuba, yake yawan neman afuwa kenan.
Shine inda Annabi yake cewa wato kullu banu Adam khata'un, wato dukkan ɗan Adam masu kuskure ne. Sai ce wa khairul khata'in ko kuma wa khairul khata'un tawwabun, wanda suka yi alheri cikin masu kuskure su ne wanda in su kuskure sai su tuba, su nemi afuwa, su nemi a yahe musu. Idan kuskuren nan su yi ma Allah laihi ne ko su yi ma 'yan Adam laihi, in sun ma Allah laihi, sun yi wani abu ba daidai ba na taka doka ta shari'a, sai su tuba ga Allah, su roƙi afuwa, Allah ya yahe musu. Idan kuma su yi ma wani laihi ne, sun taka haƙƙin shi, sai su nemi afuwa, su nemi ya yahe musu. Idan kuma wani abu ne za su maida mai, sai su maida mishi kayan shi, su nemi yafiya a wajen shi, sannan sai su tuba ga Allah. To kowane ɗan Adam yana da abun da yake na kuskure kenan. Babu ɗan Adam da za a ce shi baya laihi. Da yawa duka ɗan Adam yake yi wani abu ba daidai ba, ko da mantuwa ko da wato da kuskure bai sani ba, ko kuma wato rinjaya shedan, zuciya da san rai da sauransu dai. To da haka dai ɗan Adam yana sarkahe ne da kurakurai. To shi yasa ake son neman afuwa da kuma yafiya da kuma kau da kai da haƙuri da juriya akan wasu abubuwa da suke faruwa a zamantakewa kenan. To sai ke to Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce wato dukkan ɗan Adam mai kuskure ne, wanda suka yi daga cikin masu kuskure to su ne masu tuba, masu neman afuwa idan sun yi kuskuren, su nemi afuwar Allah kuma su nemi afuwa ga mutane da suka yi ma kuskure ke. To wannan shine abin da ya fi dacewa a cikin zamantakewa. To sai yake cewa wato su wanda suka yi daga cikin masu kuskuren nan su ne masu neman afuwa, masu tuba wato a wajen wanda suka ma kuskure, kuma su tuba ga Allah kenan. Sai ce duk lokacin da ka ji ka yi fushi, to yawaita neman tsari a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ka roƙi Allah wato ya yalwata maka ƙirjinka, ka zamo mai haƙuri, kuma ka sani cewa duk lokacin da wata matsala ta faru a cikin gidanka, a tsakaninka da ɗanka ko matanka ko wani naka, ka riƙa sassauta muryarka wajen wato wurin saɓanin ko wani wato wurin saɓani. Lokacin da aka samu saɓani, to a ɗora tattausa harshe, ana tattausa murya, kada duk abin da ya zo ma ga kai ko ga zuciya ka faɗe shi, ka gayi abin da kake so, ka yi zagi, ka yi abubuwa na rashin kyautawa kawai don ka hasala. Sai ba abu ya wuce sai ka ga ai baka kyauta ba, ka yi ma wani wulakanci, ka zagi wani, ka gayi maganganu mara kyau. To ka ɗora sanin me kake gayi, kuma ka ɗora ƙoƙarin sassauta murya da kuma rage fusata ke. Domin ta hanyar haka shedan zai ƙara zuga ka, ya ƙara hasalar da kai, sai ka yi ta abubuwan da ba su kamata ba. To da haka ya ce duk lokacin da ka ji ka fusata, to ka yawaita neman tsari wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ka ɗora a'udhu billahi minash shaitanir rajim idan ka wata hasala ka fusata kenan. Domin shedan yakan samu dama a wannan lokaci ya zuzura mutum, ya tura shi har ya kai abin da bai kamata ba. To ka riƙa neman tsari a wajen Allah. Bayan ka addu'a kuma ka ɗauki mataki na sassauta murya da kuma rage fusata da kuma sanin abin da ya kamata ka faɗi ko da wani abu ya faru na saɓani kenan. To sai ya ce wannan yana da wato mahimmanci, yawan addu'a da kuma ɗaukan mataki wanda ya dace kenan. To sai yake cewa wato kuma ka roƙi Allah ya yalwata maka wato ƙirjinka, ka zamo mai haƙuri, kuma ka sani cewa duk lokacin da wata matsala ta faru a cikin gidanka, a tsakaninka da ɗiyanka ko matanka ko wani naka, wato wani abokinka, maƙwabcinka, wata husuma ta haɗa ka da mutum ko wanda kuke tare kuna mu'amala, to ka yi ƙoƙari wato ka zan kana haƙuri, kana juriya a cikin irin wannan. Idan matsaloli sun taso kenan, sai a yi ƙoƙarin wato kawo wato mahita kenan. To shine sai ya ce wato ka sani cewa duk lokacin da wata matsala ta faru a cikin gidanka, to ka sassauta muryarka wajen wato saɓanin, lokacin da aka samu saɓani, kada kowa ya ta gaya abin da yake so, wanga ya ce kayi kaza ka kaza ka ta haka da sauransu, ai ta zage-zage, ai ta wulakanci, tone-tone, wani daga nan ai ta tona asirin juna, ai kun yi haka, ai kaza kun kai, ai babanka ya kaza, ai mamanka ta yi kaza, yan abokai ne, yan kuma wasu yan uwa ne su ma, ai kai kai kaza, kai kai kaza, ai ta wani abu da bai kamata ba, ai ta gaya abubuwa da ba su dace ba. In ma mata da miji ne su ma sai ai ta faɗin abubuwa ba su kamata ba. To sai ka isko an ɓata abun, sai bayan an huce kuma sai kowa ga bai kyauta ma kanshi ba, ai ya ga abin da bai kamata ba, ya koma nadama da sauransu. To kaga shi ɗan ya samu dama ya zuzura ku, ya hasalar da ku, ya sa kun ɓata, kuma ya kai ku ga abin da bai kamata ba.